Ka ci wasan ka. ‘Yan agaji, ku tare motocin nan masu zuwa. ‘Yan agaji.
Bismillah. Shiga da sauri.
Mu je, mu je, mu je.
Sai sauri.
Allah, mutane kowa ya haƙuri ya zauna. A haƙuri a zauna da Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah.
Shikenan ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, a ci gaba da karɓan ta'aziyya da muke a wannan gida mai girma, wato ta'aziyya na rasuwan babban ɗan Sheikh Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Malam Muhammad Awal. Wannan yammaci muna marabtan ɗaya daga cikin manyan malamanmu a ƙasa, kuma jagora, kuma uba a wannan tafiya na sunna, shine Fadilatu Sheikh Abdullahi Bala Lau. Muna maka barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga shi akramakallahu domin ya isar da wannan ta'aziyya nashi da jaje nashi da alhini nashi ga Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Akramakallah, tafaddal mashkuran.
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Babu shakka wannan rashi da muka yi na ɗanmu Muhammad Awal rashi ne ba kawai na Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ba, rashi ne namu baki ɗaya. Babu shakka na ji wato wannan rasuwa ya taɓa ni ƙwarai da gaske. Kuma ba na kusa, na san duk waɗanda ya kamata in turo don su zo su yi ta'aziyya sun riga sun zo. Saboda haka amma ta'aziyyan a wurina ba wai na in wakilci ba ne. Duk wanda na wakilta ya zo, babu shakka ya zo a madadina ne, a madadin ƙungiya. Amma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana da wani matsayi a wurina, wani dangantaka a wurina wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, kuma ba zai yiwu ya yi irin wannan rashi in ce kawai na turo da wakilci a zo a gaishe shi ba. Hankalina bai zai kwanta ba, ba zan samu nutsuwa ba. Shi yasa ko waya har yanzu ban yi da shi ba, sai dai in aiko da saƙonni ta hanyoyi da za a isar mishi da saƙo. Saboda haka dole in zo da kaina, tabbatar da ni ma duk inda nake ta'aziyar ake mini, ana kira na, ana mini ta'aziyya kuma a nuna alhini na wannan rashi. Alaƙata da Sheikh da dangantakar mu ya wuce a ce irin wannan ya faru ya zamanto kawai zan turo. Saboda haka akramakumullah, Allah ya gafarta wa Awwal, Allah ya sa ya huta. Allah Maɗaukakin sarki yana da hanyoyin jarraba bayi ta ko'ina, babu wanda ya wuce a jarrabe shi. Wannan mutuwa jarrabawa ce. Allah ya jarrabe mu don mu gane cewa mu bayinsa ne. ‘Ya'yanmu duk lissafin su shine yaya za su zamanto sun gaje mu bayan ba ma raye, ya zamanto su za su kula da gida, su za su, amma Allah na da hikimarsa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana raye Allah ya karɓi ɗansa Ibrahim. Lokacin da aka karɓi wannan ɗa, manzon Allah ya ce ba za mu faɗi wani magana ba sai irin abin da Allah yake so. Amma lalle ya kai Ibrahim, rabuwa da kai na ɗaya daga cikin abin da lalle ya taɓa zukatanmu. Za mu zub da hawaye, amma za mu faɗi irin maganar da Allah yake so, irin maganar da Allah ya yarda da shi. Saboda haka akramakumullah, ina ƙara baka haƙuri. Allah ya ƙara ba mu haƙuri baki ɗaya. Allah ya fi mu sanin hikimar karɓar Awwal a wannan lokaci. Allah muke roƙo ya gafarta mishi. Allah ya ƙara ba mu haƙuri. Allah ya ƙara rarrashin zukatanmu. In dai Allah subhanahu wata'ala bai bar manzon Allah ba, to ba wanda za a bari. Wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Mun ga mutuwar manzon Allah yadda hankalin sahabbai ya tashi, yadda har sai da Sayyidina Abubakar ya kwantar da hankalin mutane, ya gwada musu man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce sai na ji kamar ban taɓa sanin ayan nan na Alƙur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Saboda haka Sheikh, Allah ya baka haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya sa ya huta, kurakuransa Allah ya kankare ya gafarta mishi, Allah ya sanya aljanna ta zamanto makomarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba da haƙuri, kuma abin da ya bari Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya, sauran ƴan uwa baki ɗaya da ƙanne da kuma sauran dangi da duk aka yi wannan rashi, kowa ya ji irin abin da ya ji.
Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu haƙuri baki ɗaya. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم ارحمه وعافه واعف عنه. اللهم لا تفتينا بعده ولا تحرمنا بعده. Allah ya gafarta mishi. Mun gode ƙwarai da gaske.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ɗan uwa shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, sauran tawaga waɗanda suka rako malam da sauran 'yan uwa baki ɗaya, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallahu, abin da ka faɗi ɗin nan, wallahi ina da yaƙinin haka a zuciyata, ba don komai ba sabonka da 'ya'yan gidan nan gaba ɗaya, musamman kuma shi Auwalu a matsayin shi na babba, ka fi sabawa da shi fiye da kowa. Sau da yawa, akaramakallahu, ga Sadiq naka. In mun zo za mu fita za mu tafi wa'azi da shi malam, sai ya rugo da gudu ya ce wai a zo a so mai bebi in za a dawo. To, na tabbata wannan abin ina da yaƙini da wahalar gaske a ce ka ji wannan abun baka yo tattaki ka zo ba. Kamar yadda nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zunnu lil muminina khaira. Ina maka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi, kuma wannan tattaki da kai ka bar ɗimbin hidimomin da ke kanka, ka taho don gabatar da wannan ta'aziyya, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sa maka ladan aikin a cikin ayyukanka na alkhairi. Kuma bayan tamu alaƙar, matayenmu ma sun zama ‘yan uwan juna. Ɗaya daga cikin iyalan shi malam na faɗi a gurin nan ya fi a ƙirga, daga jin wannan rasuwa ita aka kusa wuni a nan gidan, iyalin shi Sheikh Abdullahi Balalau, kuma ta je asibiti lokacin da yake kwance bayi da lafiya, kuma ni in ta tashi kiran sunana baba take ce mu. Kuma da za ta zo nan gidan ta zo da kayayyaki na abinci domin ta san halin taron mata in irin wannan ya faru. Ita ma muna ƙara roƙon a ƙara gabatar mata da godiyanmu da addu'ar fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ɗan uwa Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya jagoranci tawagar malamai, ya zo a ƙarƙashin umarninka, ya zo ya yi ta'aziyya. Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, Allah ya ƙara mai lafiya, mun san tashi larurar, amma gidan shi mayawa bayan mayawa wajen ɗa'ifa huɗu ko biyar suka zo a nan. Yanzu su Dr. Ibrahim Idris suka bar nan gidan ba daɗewa, su ma daga Jos sun zo da wasu daga Bauchi, duk ‘yan uwa ne waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin ka, duk sun zo sun yi ta'aziyya. Muna godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Kuma kamar yadda ka ambata a karamakallahu, ita dai mutuwan nan guda ɗaya ce. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam da ka kawo mana ayoyi ka buga misali da shi, Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta afhumul khalidun. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, to dukan mu lokaci muke jira. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacin shi ne bai zo ba. Asali daga ciwon kai ne, daga ciwon kai ne, kamar yadda ya gaya ma Nabilatu, wai ya yi mafarki na rasu ni, sai kuma aka yi daidai wannan abun yana cikin mafarkin, sai wani ya zo ya buga mai ƙofa. To sai ya tashi a firgice, da ya tashi ga wancan mafarki ga wannan tsoratarwa. To daga nan ne fa shi ne ciwon kan ya fara. Da daddare nan da shi muka yi magariba, muka yi isha'i, ya koma gida. Can wajen dare ina tare da wasu baƙi ma nan wajen ƙarfe 10 zuwa 10:30, sai na ga wayar shi, sai na ɗauka, sai yana kira na, "Malam, ka zo," yana istirja'i awwalan, "ka zo kai min addu'a kada in mutu ba mu sadu ba." Nan da nan sai na bar abin da nake, na sallami baƙin, sai na tafi. Muka yi ta mai addu'a. Wani likita ya zo ya sa mai drip, ya mai allurori. To da gari ya waye, shi Sa'idu da yake suna maƙwabtaka ya ga jikin bai canza ba, sai suka ɗauke shi suka kai shi asibiti. To ya kwana wajen huɗu ne ko biyar a asibitin, sai aka mai transfer zuwa 44. To daga 44 ɗin suka yi duk gwaje-gwaje, ba a ayyana wani ayyanannen ciwo ba. To muka dawo da shi wani gu ya ɗan huta, aka dawo da shi gida. To tun daga ran nan dai, yau da lafiya gobe babu, yau da lafiya, har dai zuwa ranar Lahadi da za mu kai shi Abuja asibiti. Kawai an shirya za a kai shi, har ma muna su yaran da na haɗa shi da su su kai shi, Huzaifa, sai ya zamanto ya yi latti, na ce ku bari ni barin ɗauko mota in zo in kai ku tasha, train station. Kawai na zo mun ɗauke shi, muna zuwa jirgi ya tashi. To daga train station ɗin nan fa, kafin mu dawo gida sai jikin shi ya canza totally, sai ido ya canza, sai jiki nan da nan kaman kuma bai taɓa yin wannan ba sai ran nan. To sai da har na ce su je by road a kai shi Abuja, su ma sai suka ga abin ba zai yiwu ba, suka kai shi asibiti. Nan da nan sai da aka sa mai oxygen. To zuwa da suka ga kamar abin nan ɗin ya yi sauƙi, suka ce mu kai shi 44. Da muka kai shi, duk zirga-zirgar da muke da Dr. Mahadi Shehu, shi ma sai ya ga abin kamar ba a ba da attention ɗin da ya kamata ba, sai muka ɗauke shi muka mai da shi asibitinsa. Can wajen 11 na dare haka sai na ji sun kira ni suna ta kame kame. Na ce da Allah ku gaya mun gaskiya me suka ce Awal ya rasu. Na ce to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amin, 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 amin. Allah shi gafarta masa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Mun gode ƙwarai, kuma a gaida mana duk yan uwa. Shi ma garkuwa Alhaji Manu Shanam ya kira cikin gida kuma sun ƙwarai da gaske. Shi ai mun gaisa. Shugaba da shi aka yi jana'iza, da shi aka yi jana'iza, duk hidimomin da shi aka yi, ya ɗauko kuma malamai daban-daban duk sun zo abin nan jana'iza ɗin. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Ya shugaba, yawa to samu wani.
Malam, bismillah, mana addu'a. Ga shugaban makarantar allo. Faddal.
Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لأول وارفع درجته في المهديين واخلف له في أهله في الغابرين واغفر له ولنا يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة مثواه يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة مثواه يا رب العالمين.
اللهم قه فتنة القبر وعذاب النار. اللهم تجاوز عن سيئاته، اللهم تجاوز عن سيئاته، اللهم أدخله الجنة مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A madadin Fadilati Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun da iyalan gidansa da kuma abokan arziki da almajirai, muna karɓan wannan ta'aziyya da babban malaminmu Fadilati Sheikh Abdullahi Bala Lau ya gabatar. Muna roƙon Allah ya koma da su lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya sa alkhairi.
So